Na sa ta a makarantar boko from junior na ta zo junior, sai take ce min akwai extra moral da suke yi a makaranta ƙarfe 2 zuwa 4. To ashe akwai wasu mata guda biyu da suke sha a cikin makarantar ma. To sai suka haɗu da 'yata har ta kai ta kawo yarinyar da daddare ma ba za ta dawo gida ba sai misalin 11. Kuma na shigo ɗakin da take kwana, na buɗe jakarta, na ga codeine ɗin a roba bayalin yake with codeine.
Kamar misalin shekarar ta nawa, kuma yaya shi wannan shaye-shaye ya shafi ɗabi'unta?
Shekarar ta dai bai fi 15 ba zuwa 16. In aka yi kiranta ko ana mata faɗa, za ta tashi ta yi tsaki. Kuma ga yawan bacci, tana yawan bacci, wata ran ma ba ta cin abincin gida. Ta yi zuciya sai ta fice ma.
Ya ka ji ganin cewar kai ka tura 'yarka neman ilimi, amma kuma gashi inda ya kamata ta koyo tarbiyya kuma sai ta gamu da waɗanda suka koya mata wannan halayya ta shaye-shaye?
Matuƙa ban ji daɗi ba. Na hasali ma ni sai da na tsani kaina ma, ba ma ita 'yar tawa ba, sabida halin da ta faɗa, ga baƙin cikin da nake ji. Raina ya matuƙar ɓaci, na rasa yacce zan yi. Baƙin ciki kan na yi shi don har kuka sai da na yi.
A ranar da ka gano cewar tana wannan shaye-shayen, a ranar ne kai kuka?
To gaskiya dai ranar da na je ɗakinta tana bacci, na buɗe jakanta na ɗauko wannan syrup ɗin, ba ƙaramin baƙin ciki ne ba. Ina dawo ɗakina na fashe da kuka, sabida abin da nake ji a waje ya shigo gidana. Kwana na yi a ranar ina kuka wallahi.
Shin zarginta dama kake yi, kana zargin cewar tana yin irin waɗannan halaye ne har yi ta kai ka je ka buɗe mata jaka ko kuwa?
Gaskiya kwana biyu da na ga ɗabi'unta sun canja shine nake zargin da wani abu, saboda ba yacce take a da haka take ba. Ta fara yin baƙi, ta bakinta ma ya fara irin baƙin nan, alamar ta fara shan hayaƙi. Ban taɓa tunani ba ma a gidana wai wannan abun zai faru.